Yanzu haka dai hadiman gwamnatin Kano na ci gaba da mayar da zafafan martani ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kan hakan ne muka leƙa domin kawo muku wasu daga ciki don kar a yi babu ku. Za mu soma daga shafin shugaban ƙaramar hukumar Nasara Alhaji Awolu Lawan Sha'ibu Aramfosu, wanda da alama cikin nuna takaici ya wallafa a dandalin Facebook cewar za mu saka manjagara mu yage haƙoran mutum, wargi fa waje yaka samu. Yayin da mai ɗaukar hoton gwamna Ganduje Malam Aminu Dahiru Ahmad ya wallafa cewar banda ba gidaje ma wai ka riƙa barazana idan ba a biya maka bukatunka ba za ka shiga studio, an faɗa maka ɗaukaka hauka ce, akwai waɗanda suka fi ka shahara yanzu ko sunansu ba a ji. Aminu ya ƙara da cewa ka rubuta proposal sama da biliyan 1, ka ce a wuce maka gaba zuwa gurin Tinubu ya baka za ka yi waƙoƙi, an faɗa maka Tinubun da gatari aka shashi. Shi ko Abdul Umar Faruk, mataimaki na musamman ga gwamna, ya wallafa a shafinsa na Facebook cewar tsintaccen mage ba ta mage. Yayin da Hassan cikin Zarano, ɗaya daga cikin jagororin 'yan social media na gwamnatin Kano, ya ce an mai da kai mutum don ka zagi wanda ya mai da kai mutum ba yau ka fara ba, amma ka sani ka taro match zuwa gobe ka saurari waƙar da za ta fito na jan kunnanka. Hawa Faruk Ibrahim ta jam'iyyar APC cewa ta yi shi farara ba mutunci ne da shi ba, ba sani ba sabo, 'yan siyasa su guji alaka da shi don yau zai maka waƙa gobe ya ci mutuncinka. Sai dai tuni hadiman Rararan suka ci gaba da mai da nasu martanin, ciki har da mai taimaka masa kan kafafen sada zumunta Rabiu Garba Gaya, wanda ya ce yaran hankaka bari mu faɗa muku gaskiya, zuwa yanzu ba a yi komai ba ma. A nasa ɓangaren shi ma Dauda Kahutu Rarararan da kansa ya ci gaba da sakin kuramen saƙonni a shafinsa na Facebook. Na baya bayan nan shine saƙon da ya wallafa na cewar mun daina dakon buhun kilaka. Shin ko me ra'ayinku akan wannan dambarwa? Ku ajiye mana a comment. Sai ku ci gaba da bibiyar Freedom Radio Najeriya a YouTube domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.